Yadda za ku yi rijista da sabon application ɗin Alpha Call, sannan kuma ku samu kyautar katin ₦500 da zarar kun kammala rijista da sabon application ɗin Alpha Call. Mu je in nuna muku dalla-dalla yadda za ku more wannan garaɓasa, sannan kuma ku yi kira mai sauƙi a ko'ina kuke a Najeriya, kai har ma da waɗanda suke ƙasashen waje. Kuma kuna da damar da za ku mori wannan garaɓasa. Ku je zuwa Play Store ko App Store ku ɗauko sabon application ɗin Alpha Call domin more wannan garaɓasa. Mu je zuwa in nuna muku yadda za ku yi. To, kai tsaye ga yadda ake rijista da application ɗin Alpha Call. Kamar da na gaya muku, akwai shi a Android, ma'ana Play Store, sannan kuma akwai shi a App Store kan iPhone kenan. To, yanzu mun kai tsaye za mu danna akan App Store kamar yadda kuke gani, gashi nan. In ka danna zai kawo ka nan. Daga ƙasa ga alamar searching nan, sai ka danna. In ka danna sai ka yi searching ɗin Alpha Call kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito, sai ka danna. To, da zarar ka danna zai kawo ka nan. Kun ga wannan shine sabon logon application ɗin Alpha Call da aka sake. Idan kai baka yi downloading ba, sai ka danna ka yi downloading. To, mu mun riga mun yi downloading, kawai za mu danna kai tsaye ne open, gashi nan. In mun danna wajen open zai kawo mu nan. Ina fata an fahimta. Sai ka danna akan continue. To, idan ka danna akan continue zai kawo ka nan. Saboda haka za ka yi sabuwar rajista, kaga kai kawai za ka shiga new ne, tunda kai baka taɓa yin rajista a baya ba. Kai sabo ne, saboda haka za ka yi sabuwar rajista. Ina fata an fahimta. To, saboda haka yanzu za mu fara sabuwar rajista dalla-dalla ku ga yadda ake yi. To, idan ka zo gida na farko za ka danna, za ka saka full name ɗinka, ma'ana cikakken sunanka kenan. Za ka saka sunanka da kuma sunan mahaifinka. Ina fata an fahimta, duk a gidan farko. Misali, in ka sa sunanka sai ka ɗan yi space, sai ka saka sunan mahaifinka. To, gida na farko kenan, ina fata an fahimci nan. Sai kuma gida na biyu za ka saka address ɗinka. Misali za ka saka kamar number. In aka ce address ana nufin kamar sunan unguwarku ko kuma layin da kake da sauransu. Kun ga yanzu mun sa number, misali za mu sa number 58, ina fata an fahimta, sunan unguwa ko kuma layin ku haka. Kun ga number 58 Gwale misali, sunan unguwarku. Kai ma in ka tashi sunan unguwarka za ka sa. Ina fata ana bibiye da mu. Wajen Najeriya za ka sa ƙasarka ne. Kun gani? In ka danna akan Najeriya zai baka kamar option haka inda za ka zaɓa. To, misali yanzu, misali in mun zaɓi Najeriya, kuma gashi nan mun danna akan Najeriya, daga sama ga alamar done nan, sai mu danna. To, shikenan mun zaɓi Najeriya. Ina fata an fahimta. Sai state, sai mu danna shi ma. Kaga shi ma zai kawo mu nan. To, sai mu zaɓi state ɗin da muke. Kowa sai ya zaɓi state ɗinsa ne. Idan a Bauchi kake, idan a Benue ne ko Borno ko Jigawa, ya danganta da inda kake, sai ka zaɓa ka saka. To, mu za mu nemo Kano. Kun ga gashi mun nemo Kano, gashi nan. Ga gefe nan an sa done, sai mu danna akan done. Ina fata an fahimta. Sai ƙasa an sa city, sai mu danna. Sai ka rubuta, misali mu za mu sa Kano, kai ma sai ka zaɓa ka sa ga city ɗin ku. Ina fata an fahimta. Sai kuma wajen number waya. Ina fata an fahimta. Idan ka danna wajen number waya zai baka dama ka rubuta number wayarka. Misali bara mu rubuta number waya, misali kun ga gashi. To, gashi mun rubuta number waya. In mun gama rubuta number waya, daga gefe gashi nan ya sa done, sai mu danna. Ina fata an fahimta. Sai kuma abin da ya shafi email, shi ma sai mu danna, sai mu rubuta email ɗinmu. Ina fata an fahimta. Misali to bayan mun gama sa email kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu janyo ƙasa, akwai inda aka saka promo code. Ina fata an fahimta. So shi wannan promo code ɗin shine na gaya muku a baya, idan ka saka Sharifawa 200 a wajen promo code ɗin nan, za a baka kyautar katin ₦500. Ina fata an fahimta. Misali in ka danna kamar haka, gashi za ka saka Sharifawa 200. Kai ma in ka tashi haka za ka saka. In dai kana so a baka wannan kyautar katin ₦500 ɗin, so in ka zo nan za ka saka Sharifawa 200. In ka saka, ka tabbatar komai ka cike daidai, ba wani mistake. To, daga can ƙasa akwai inda aka saka sign up, sai ka danna. Sai ka ɗan jira shi kaɗan. In ya kawo ka nan gurin, nan yana nuna maka cewa ka tabbatar duk abin da ka saka komai daidai ne. Ina fata an fahimta. Idan akwai wani abu da ka saka ba daidai ba, za ka iya dannawa akan start over, wanda zai mai da kai baya, sai ka gyara. Idan kuma ka tabbatar komai daidai ka saka, to sai ka danna akan na ƙasa authenticate now, gashi nan. In ka danna zai kawo ka nan, ka gashi nan suna gaya maka cewa an tura maka code zuwa number da ka saka. Ina fata an fahimta.
To yanzu za mu jira a turo wannan code ɗin. Idan an turo wannan code ɗin, sai mu zo mu saka shi a daidai gurin nan, sai mu ci gaba ku ga yadda ake dalla-dalla. Idan akwai wanda bai fahimci wani abu da muke ba, zai iya ajiye mana a comment section ko kuma ya ɗauki number mu ya mana magana domin mu masa ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi Alpha Call ko kuma yadda ake rijistar Alpha Call ko kuma a wani abu da bai fahimta ba ko wani abu da bai gane ba. Ina fata an fahimta. To yanzu gashi an turo code ɗin, za mu saka kamar da kuke gani, gashi nan. So yanzu gashi mun saka code, ina fata an fahimta. So idan an saka code, gashi nan za mu danna akan submit, gida na farko kenan. Za mu jira zai ɗan loading kaɗan, za mu ɗan jira shi. To kamar da kuke gani, gashi application ɗin Alpha Call ya buɗe successfully. Ina fata an fahimta. Wannan abin da yake nufi, yana nuna ma gashi nan "Barka da zuwa Abubakar Adamu", gashi nan ƙasa kuma ga smart number ka nan. Ina fata an fahimta. Sai ƙasa inda aka saka "click to save", yana magana in ka danna shi za ka yi saving ɗin wannan number taka ta Alpha kenan da suka baka saboda gudun mantuwa ko kuma ka ce ka ɓatar. Kana danna wannan click to save ɗin, zai baka dama ka rubuta, za ka iya rubuta "my Alpha number", sai ka ajiye a wayarka. Ina fata an fahimta. Your balance kuma ƙasa gashi nan shine a kyautar 500 ɗin da aka baka saboda ka yi rajista da promo code Sharifawa 200. Ina fata an fahimta. To wannan shine yadda ake. Daga sama kuma zaka danna wannan X ɗin sai ka cancel. To gashi nan shine cikin application ɗin Alpha Call. Gashi nan daga sama ga kyautar katin 500 da aka baka. Nan saman nan wannan alamar ƙararrawa in ka danna shine gurin da idan ma'ana Alpha suna da wani sanarwa ko kuma wani saƙo da suke so su tura wa kwastomomin su, to a nan suke turawa. Ina fata an fahimta. Gashi nan kun gani notification. Sai kuma ƙasa inda aka saka dial, gashi nan dialer nan, in ka danna shi, gashi nan wannan da nake dannawa shine zai baka dama ka saka number, ma'ana kana so ka sa number ka kira da sauransu shine zaka sa. In zaka goge kuma daga sama gashi nan sai ka danna ka goge. Ina fata an fahimta. Sai gida na biyu gashi nan, in ka danna history shine inda ma'ana kiran da ka yi ko kuma kiran da aka maka. Ina fata an fahimta. Gida na uku kuma in ka danna contacts ɗinka, ma'ana lambobin wayarka da sauransu. Sai kuma gida na ƙarshe my info, in ka danna shine ma'ana inda zaka ga smart number ka nan. Ina fata an fahimta. Wannan shine to yadda ake register application ɗin Alpha Call. Ko da ka manta smart number ka, in dai app ɗinka ka shiga, kana shiga kana zuwa my info zaka gani. Ina fata an fahimta. To wannan shine yadda ake register application ɗin Alpha Call. Sai nan da aka saka status available, ma'ana idan ka danna wannan status available ɗin, idan irin kamar baka so a kira ka ko kuma kana so dai baka so ka ɗauki kira ko wani abu, zaka iya dannawa akan busy. To ko an kira ka ba lallai a same ka. Ina fata an fahimta. Za ta nuna kamar busy kake ko wani abu, ko kuma away ɗin nan shi ma an kira ka kamar ba dama a same ka da sauransu. Shine amfanin shi wannan gurin. Ina fata an fahimta. An kuma ka bar shi available, to shikenan an kira ka za a same ka. To wannan dai a taƙaice shine yadda ake buɗe application ɗin Alpha Call. Kamar da na gaya muku, ga wanda yake da wata tambaya ko wani abu da bai gane ba, zai iya ajiye mana a comment section, ko kuma ga lambobin wayar mu nan, zai iya tuntuɓar mu akan wannan lambobin waya kamar haka domin a masa ƙarin bayani. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.